Sako wanda ciko ne na wata matsala da muka tattauna a kanta kwana 2 a baya. Abinda nake nufi da kwana 2, a darussan da suka shuɗe, ƙila sati ɗaya ko sati 2 da suka shuɗe. Wani wanda ba annabi ba salam. Tare da na sake yin ishara zuwa gare ta a karatun al'aqidatu dahawiyya na ranar Litinin da ta shuɗe. To amma sai na ga ya kamata, kamar yadda wasu daga cikin ƴan uwa suka bani shawara, in ɗauko littattafai na magabata in karanta a ji kai tsaye daga bakinsu. Tunda magana ce ta ilimi ta biyo ta kai, malamai suna da ƙa'ida: la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta a yi jinkirin bayani idan lokacin buƙatarsa ta yi. Kamar yadda nake gaya muku ta wani mahaukaci mai azanci da yake cewa lokacin abu a yi shi. Na faɗa a cikin darussan da suka shuɗe, wanda na fara jawabin ne a lokacin karatun Al-Lu'lu' wal Marjan, cewa akwai wata bid'a da wani ƙagaggen lamari wanda 'yan Shi'a suka cuso shi cikin musulunci, har da yawa daga cikin musulmi ahlus sunna suka ɗauka cewa yin hakan daidai ne, kai wani ma alama ce ta ƙaunar annabi da iyalan gidansa, wanda wannan ƙarya ne, babu shi a musulunci. Cewa Sayyidina Ali alaihi salamu a madadin radiyallahu anhu, ko cewa Nana Fatima alaiha salamu a madadin radiyallahu anha, irin yadda ake gaya wa sauran sahabbai maza da mata, ko gaya wa Alhassan da Alhusaini alaihi masalamu a madadin radiyallahu anhuma, kamar yadda ake gaya wa sauran sahabbai. Wannan babu shi la a Qur'ani wala a sunna. To a wancan lokacin na jawo mana ayoyin Qur'ani, babu buƙatar in maimaita su yanzu. Amma yanzu ga littattafai na malamai magabata. Duk abin da na faɗa ɗin nan ku kiyaye shi da kyau. Ba a cewa wani wanda ba annabi ba alaihi salamu. Abu na biyu, ‘yan Shi'a ne suka ƙirƙiri abin, babu shi a musulunci. A zamanin sahabbai ba wani sahabi da yake cewa Sayyidina Ali alaihi salamu, ba wani wanda yake, shi ma baya gaya wa kansa, ba wani sahabi da yake cewa Nana Fatima alaiha salamu ko Alhassan Alhusaini a ce da su alaihi salamu, ba a faɗa. Da haka wannan ƙirƙirarren lamari ne a cikin addini. Wannan littafin da yake hannuna littafin Al-Azkar ne na Imam Nawawi. An gane ko? Gashi a gani da kyau, Al-Azkar na Imam Nawawi. Imam Nawawi Yahya ibn Zakariya ibn Sharaf An-Nawawi, wanda an haife shi hijira tana da shekara 600, tana da shekara 661 in ban kuskure ba. Ya rasu hijira tana da shekara 676. An gane ko? A da 31 kai. Ya rasu hijira tana da shekara 676. Aƙalla yau Imamun Nawawi barinsa duniya shekara 800 da wani abu. Shekara 800 da wani abu. To bari ku ji abin da Imamun Nawawi yake faɗa a cikin babul as-salati alal anbiya'i wa alihim taba'an lahum sallallahu alaihi wa sallam. Babin da yake magana akan yin salati ga annabawa da iyalansu suna masu shiga ƙarƙashi. Abin nufi zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, to irin wannan yake nufi. Sai ce ana sanya iyalai a ƙarƙashin salati. Sai ce ajma'u ala salati ala nabiyina Muhammadin. Duk malamai sun yi ijma'i akan yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Yace wa kadhalika ajma'a man yu'taddu bihi ala jawaziha wastihbabiha ala sa'iril anbiya'i wal mala'ikati istiqlalan. Haka duk malaman musulunci da ake dogaro da maganganunsu wajen koyon addini sun yi ijma'i akan cewa ya halatta a yi wa annabawa salati, kuma mustahabbi ne yi wa dukkanin annabawa da dukkan mala'iku salati iya su kaɗai. Shine istiqlalan, iya su kaɗai. Ba a cewa Allahumma salli ala Abubakar ko Allahumma salli ala Umar ko Allahumma salli ala Uthman ko salli ala Ali ko salli ala Hassan ko salli ala Husaini ko salli ala Fatima, ba a yi.
In ka ji an ce Allahumma salli ala wani, to annabi ne. Za a ce Musa sallallahu alaihi wasallam, Isa sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake cewa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam. To haka nan sai mala'iku, akan ce Jibrilu sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salatu wassalam, Mika'ilu, Israfilu da sauran mala'iku. Sai ce wa amma ghairul anbiya'i, amma wanda ba annabawa ba, fal jumhuru ala annahu la yusalla alaihim ibtida'an. Duk malamai jumhuru sun hada akan cewa ba a yi musu salati ibtida'an a matsayin farko, kawai ka kira sunansa kai masa salati, sai dai ka cusa shi cikin wa? Salatin annabawa. Yanzu Ahlul Baiti zaka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ko ala azwajihi wa zurriyatihi. Da haka ana shigar da dukkan wanda ba annabi ba, wanda ya danganci annabi, a ƙarƙashin salatin annabi, ba wai shi a buɗe a yi masa salati shi kaɗai ba. Shine wa amma ghairul anbiya fal jumhuru ala annahu la yusalla alaihim ibtida'an. Sai ce fala yuqalu, ba a cewa Abubakar sallallahu alaihi wasallam, fala yuqalu Abubakar sallallahu alaihi wasallam. To wannan a matsayin me? Salati. To ai akwai salami ko taslimi, shine alaihi salam, ba salatu ba, salam. Domin da Allah ya ce sallu alaihi, sai ya ce wa sallimu, sai ya nuna da salati da taslimi wa ake wa kadai? Annabi. To shine Nawawi yanzu ya gama magana akan salati, zai shiga me? Salami. Sai ya ce wa amma salamu, shi kuma assalamu da ake cewa alaihi salamu, ya ce faqala Shaykh Abu Muhammad al-Juwayni, Sheikh Abu Muhammad al-Juwayni, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabar Shafi'iyya, ya rayu ko dai tsakanin ƙarni na biyu ko ƙarni na huɗu, ma'ana yau wajen shekara 1000 da ɗoriya da rabuwarsa da duniya. Ga abin da ya faɗa, kaga wannan shine ilimi. Shi ma Nawawi ya faɗa, shi ma zai faɗa daga wanda yake gaba da shi. Shi Nawawi yau sama da shekara 700 takwas da ɗan kaɗan barinsa duniya, to yanzu shi ma zai kawo wanda ya girme shi da wajen shekara 200, shi ma ya faɗa. Wannan shine asalin ilimi. Wane ya ji ga wane. Sai ce Abu Muhammadul Juwaini min ashabina, dan mazhabar Shafi'iyya, ya ce huwa fi ma'anar salati, da salamu da salatu duk abu ɗaya ne. Yadda ba a yin salati ga wani annabawa da mala'iku, haka ba a yin salami ga wani annabawa ga mala'iku. Ba a ce wani alaihi salamu in ba annabi ba ko mala'ika. Sai ce fala yusta'malu fil ga'ibi, mutumin da baya nan, ba a gabanka yake ba, baka kiransa ka ce alaihi salam. In a gabanka yake, in yi maka sallama sai ka amsa ka ce wa alaikas salam. To akwai bambanci akan wannan da wancan, dan a gane bambanci. Dan na ga wani dan Shi'a da kirbe bangammansa cikin hujjarsa wai to ai ana cewa mutum ma wa alaikas salam. To malamai sun ce da bambanci, dan wasun su saboda ka to fa ja suka yi ai har kafirai ma ana yi musallama, ai wa iza khadabahumul jahiluna qalu. Wannan sakarci ne, baka bambance salamu da musalama ba. Da Annabi Ibrahim ya ce da babansa salamun alaika, gashi gashi ne gaba da gaba, ba wai a bayan idansa ba ne, wanda kuma akwai bambanci. Sannan kuma ita wannan salamun alaika ba ta amincin Allah a gare ka ba ne, na bakka lafiya. Dukka je malaman tafsiri suna faɗa wannan minal musalama la minas salam. Da ka ya ce fala yufradu bihi ghairul anbiya'i, shi assalamu ba a faɗa wa wani in ba annaba ba. Sai kawo kamar yadda na faɗa, sai ce fala yuqalu Aliyun alaihi salam, ba a cewa Sayyidina Ali alaihi salam. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa. Ina waɗanda su ba ƴan Shi'a ba, ƴan bid'a na sauran ɗariƙu da suke cewa an yi jahilci, Nawawi ma jahili ne, Juwaini ma jahili ne. To bari mu yi muku kankat, bari mu dawo gida a mazhaban Malikiya. Dan wasu sun yi ta yada abin sun ce ai kin annabi ne. To wannan ashafa ce ta Alƙali Iyad. A wajen dai Kanawa sun san me ashafa. In ana maganar san annabi an san waye Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad ya rasu hijira tana da shekara 544. Yau Alƙali Iyad wajen shekararsa 900 da barin duniya.
To ka buɗe Ashafa juz'i na 2 fasali na 8, ya ce fil ikhtilafi fi salati ala ghairin nabi wa sa'iril anbiya alaihi salam, game da saɓani na yin salati ga wani annabi da sauran annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su. Da Imamu Alqadi Iyad ya kawo magana sai ya ce qala alqadi Abul Fadli, Alqadi Iyad ya ce, alqali baban Fadlu, sai ya ce wallazi zahaba ilaihi almuhaqqiquna, abin da malamai masu tantancewa a fagen ilimi, masu tankaɗe da rairaya, su cashe garin su surfa su tankaɗe su baka madarar ilimi suka tafi akai. Domin idan aka ce muhaqqiq, malami ba ɗan dagaji ba, malami na nuna wa sa'a, na yankan shakku, ya ce abin da suka tafi akai, sai ce wa amilu ilaihi, ni ma akan sa nake, inji Alqadi Iyad. Sai ce ma qalahu Maliku, abin da Maliku ya faɗa. Da haka in ka ce mana jahilai, to ka san wa ka jingina jahilci. In kana tinƙaho kai ba malike ne, to jahili ne kai a malikiya, baka san maganganun Maliku ba a wannan mas'alar. Bari mu gaya maka da magani a gonar yaro. Da haka ya ce wallazi wa amilu ilaihi ma qalahu Malik wa Sufyan, da Maliku da Sufyanu Sauri duk sun faɗi wannan magana. Yace rahimahumallahu, Allah ya ji kansu da rahama. Sai ya ce kuma wa ruya an Ibn Abbas, kuma ita aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wa ikhtarahu ghairu wahidin min al-fuqaha'i, kuma sama da mutum ɗaya cikin malaman fiqh suka ce wannan magana ita ce daidai, wal mutakallimina, kai hadda ƴan mazhaba asha'ira. In ma ka ce kai ba ash'are ne, to asha'ira ma wannan shine ra'ayinsu akan wannan maganar, annahu la yusalla ala ghairi al-anbiya'i inda dhikrihim. Duk wani wanda ba annabi ba, ba a yi masa salati dan an faɗi sunansa. In an faɗi sunan sahabi, ko mun darajarsa, ba za ka ce sallallahu alaihi wasallama ba. Kai ko ɗan annabi ne aka faɗi sunansa, ba ka cewa sallallahu alaihi wasallam, sai dai in ka ne wa babansa salati sai ka shigar da shi a ciki, amma ka ware shi shi kaɗai kai masa salati ba a yi. La yusalla ala ghairil anbiya, ba a yi wa wani annaba salati. To kuma a can Nawawi ya ce mana da salatin da salamin duk ɗaya ne. To duk da haka sai ya ce bal huwa shay'un yahtassu bihi al-anbiya'u, salati abu ne wanda annabawa kaɗai ake yi wa, tauqiran lahum, dan girmama su, wa ta'azizan, da daraja su, kama yahtassu Allah ta'ala inda zikrihi bit tanzihi wat taqdisi wat ta'zimi, kamar yadda ake cewa Allah azza wa jalla. Kaga annabi ba za ka ce masa me azza wa jalla ba. Kamar yadda ake ce Allah subhanahu wata'ala, kaga ba za ka ce annabi subhanahu wata'ala ba. To haka shi kuma annabi in an zo matsayinsa, shi ma kuma ba a haɗa shi da wani annabi. Shi kaɗai ake cewa sallallahu alaihi wasallam ko a ce alaihi salam. To su kuma sahabbai in an zo sai dai a ce radiyallahu anhum. Wasu malaman suka ce ba sahabbai sai a ce rahimahumullah. Ba sahabi ba akan iya ce da shi radiyallahu anhu, amma ka sani ta sahabbai da tasa da bambanci, domin Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin, duk sai ya ce radiyallahu anhum. To amma malamai suka ce idan ka ce sahabi wa na radiyallahu anhu, to shi wannan labari kake bayarwa, Allah ya yarda da shi. Amma wanda ba sahabi ba, in ka ce radiyallahu anhu, addu'a kake masa Allah ya yarda da shi. Shine bambancin. To shine Alqadi ya ci gaba da cewa wala yushariku fihi ghayruhu, wani Allah baya tarayya da Allah cikin title na Allah. Sai ce kazalika yajibu taksisun nabiyyi wa sa'iril anbiya'i bis salati wat taslimi, haka wajibi ne a keɓance annabi da salati da sallamawa a gare shi da sauran annabawa, ba a yi wa kowa. Sai ce wala yushariku fihi siwahum, wanda ba annabawa ba, ba a hada su da annabawa a salati ko taslimi. Sai ce kama amara Allahu bihi, kamar yadda Allah ya umarni da shi, bi qaulihi, cikin faɗansa ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga bai ce sallu alaihi wa ala alihi ba, bai ce wa sallimu alaihi wa ala alihi ba, ballantana ka ce su ma za a yi musu, shi kadai ya ce aiwa. Sai dai malamai suka ce ana iya shigar da su cikin nasa, amma ba a ware ai musu nasu kamar yadda ake ware ai masa ba, ba a yi. Sai ya ce wa yuzkaru man siwahum min al-a'immati wa ghairihim bil ghufrani war rida, amma wanda ba annabawa ba na sauran shugabanni a musulunci tun daga kan sahabbai, su sai dai a ce Allah ya gafarta musu kuma a ce Allah ya yarda da su.
Yace kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Waɗanda suka zo bayan sahabbai suna cewa Allah ka gafarta musu. Da haka zaka iya kiran sahabi wani ka ce Allah ya gafarta masa, zaka iya kiran sahabi wani ka ce Allah ya yarda da shi, amma ba za ka ce alaihi salamu ba. Wa qala, kuma Allah ya sake cewa wasabiquna alawwaluna, nan ma ya kawo aya da take nuna za a ce radiyallahu anhum, waccan kuma tana nuna za a ce gafarallahu lahum. Sai ce wa aidan, har ila yau bari ka ji zancen, fa huwa amrun lam yakun ma'rufan fi sadr al-awwal. Wannan cewa Ali, Sayyidina Ali alaihi salamu, babu shi a zamanin sahabbai, ƴaƴansa ba su taɓa gaya masa ba, shi ma bai taɓa gaya wa kansa ba. Sai dai in ka ce mana gaya masa soyayya ce a gare shi, to sai mu ce kenan ƴaƴansa ba sa son sa tunda ba su gaya masa ba. Kenan a zamanin sahabbai duka kowa makiyin Ahlul Baiti ne, in ku akwai masoyansu to ba su gaya musu ba. Da haka yanzu soyayyarsu ita ce daidai ko taka da ka kirkiri abin da babu kake faɗa? Sai ce kama kala Abu Imran, Abu Imran ya faɗi wannan cewa wannan maganar ba a same ta a zamanin sahabbai ba, sai a bayan su ne in Shi'a suka kirkira. Bari ku ji, sai ce wa inna ma ahdathahu rafida, yan Shi'a su suka kirkiro, wal mutashayyi'a fi ba'd al a'imma, da kuma waɗanda suke goyon bayan yan Shi'a suka waru wasu daga cikin limamai suke gaya musu. Domin biya bashi ta fuskar ilimi. Idan ka isa sai ka kawo wani malami wanda duniyar ilimi ta yadda da shi, sai ka ce shi kuma ya ce ana faɗa. To amma akwai wani abu da suke yi, sai su ɗauko Sahihul Bukhari sai su buɗe, ai a Sahihul Bukhari ma gashi duk inda Imamul Bukhari ya faɗi sunan Sayyidina Ali sai ya ce alaihi salam. Ƙarya ne, ɗan printing press ne suke bugawa, ba Bukhari ba ne. Ko kana nufin wannan Bukharin da kake buɗe mana Bukhari ne ya rubuta da hannunsa? Kai ka je ka tafa kayanka da duk waɗanda suka tafa, kuma wanda ko ba su san wannan hukuncin ba sun jahilce shi, sun ɗauka yin hakan daidai ne. Kamar yadda na faɗa, malamin sunna da yawa zaka ji ya ce Aliyu karramallahu wajahu, wanda ita wannan kalmar karramallahu wajahu babu ita a musulunci, yan Shi'a suka shigo da ita. In an tambaye su, ai ƙaunar Sayyidina Ali ce wai saboda bai taɓa yi wani gunki sujjada ba. Abin tambaya, Sayyidina Abdullahi dan Umar wani gunki yau sujjada? Sayyidina Abdullahi dan Abbas wani gunki yau sujjada? Sayyidina Abdullahi dan Zubair wani gunki yau sujjada? Me yasa su ba kwa ce musu karramallahu wajahu? Ƙarya ne. Da haka magana ce wacce babu ita a musulunci, babu ita a musulunci. Da haka muna faɗa muna nanatawa, gaba ce ta muka ci karo da ita ta ilimi, dole mu tsaya mu kyankyashe ta. Da haka yau kai da ka zo makaranta ka ji karatu, ko a ina ka ci karo da kalmar radiyallahu anhu akan sahabi, ka faɗa daidai ne. Ko ina ka ci karo da kalmar gafarallahu lahu akan sahabi ko tabi'i ko tabi'ut tabi'i, ka faɗa daidai ne. Amma idan ka ci karo da alaihi salamu ga wanda ba annabi ba, to ba daidai ba ne, kar ka faɗa. Daidai din shine ka faɗi abin da Allah ya faɗa ya ce a faɗa musu, radiyallahu anhum wa radu an. Kuma kamar yadda na faɗa a lokacin karatun al-aqidatu dahawiyya, yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suke kafa hujja da shi tafsirin Ad-Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'sur na Imam Suyuti, a wajen fassarar innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, sai su ce khairul bariya, ai har Imam Suyuti ma ya ce khairul bariya a nan Aliyu ake nufi, ko ba haka ba? Mu da man ba ma shakka, abin da muka ce shine Aliyu khairul bariya ne, Abubakar ma khairul bariya ne, Umar ma khairul bariya ne, Uthman ma khairul bariya ne, kai bayan su ma akwai wasu me khairul bariya din. Domin ku lura da kyau, ayar ta tai su ne ba ta tai shi ne ba. Innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, bata ce allazi amana wa amila salihan ba, bare ka ce da mutum ɗaya ake. Kuma a ƙarshe sai ta ce ula'ika, wa'yancan su ne, bata ce ba huwa huwa shi kaɗai ne. To rashin hankalin nasu kenan. Shi yasa na ce muku komun girman gammo a kansu, gammo ne ba rawani ba, komun girman yadi gammo ne wallahi, gwanda ma gamman ɗaukar itace, saboda ba sa fahimtar magana. To sai suka ce a nan da Sayyidina Ali ake, ulaika hum khairul bariya. Sai muka ce to mun yadda, to shikenan, ci gaba da sura. Me Allah ya ce?
Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan. Me? Radiyallahu anhum ko alaihimus salam? Radiyallahu anhum Allah ya ce. Ma'ana khairul bariya ba a ce da shi alaihi salam, sai dai a ce me? Radiyallahu anhum, da nassin Qur'ani. To da haka wannan zai zama insha Allah akan wannan matsalar yanzu dai kam mun rufe. Ko ba haka ba? Mun yi mata ƙarshen karatu. Sai dai kuma waɗansu shekarun Allah ya ba mu dama. Ba mu ce kar kai haushin kare ba. Ka iya yi. Amma ka sani mutum ya sa gaba yana tafiya baya kallon haushin kare. Amma kana da damar kai mana magana ta ilimi in ka isa. Amma kai mana saƙa da irin zaren da muka yi maka. Ka auna mana a irin ma'aunin da muka auna maka. Ma'aunin shine ka kawo littafi da magabata da suka faɗi kai naka ra'ayin, suka kawo ayoyin da kai yau kake ja, kake kafa naka ra'ayin, don mu gane ba hawan ƙawara kake wa ayoyin ba, kana da magabaci. Ko ba haka ba? Kaga tunda muka ɗauko mas'alar tun daga kan sahabbai muka ɗauko ta. Abdullahi ɗan Abbas ya ce babu wannan a zamaninsu. Muka dawo 'yan shekara dubu-dubu, Abu Muhammadu Juwaini. Muka dawo 'yan shekara 900 900, ko ba haka ba? Muka zo 'yan shekara 700 700, to ga mu kuma 'yan bana bakwai. Da haka irin haka muke so kai mana magana, amma ba hayaniya ba. Ba hayaniya ba. In hayaniya ce kowa zai iya, bal ma ta mahaukata ce, ba ta masu hankali ba ce. Da haka magana cewa Imamul Bukhari yana cewa alaihi salamu ƙarya ne. In kana so mu yadda, kawo mana nuskar Bukhari, rubutun hannun Bukhari. Amma duk abin da kuke fitowa kuke nunawa a social media, ai photocopy ne, printing press ne aka je aka buga, ko ba haka ba? Kuma Bukharin nan in ma muƙaddara shi ya ce, ya ce annabi ne ya ce. Kamar yadda mun gaya maka misali, akwai da yawa daga cikin malaman musulunci Ahlus sunna wanda suke cewa Ali karramallahu wajahu, amma ita kalmar karramallahu wajahu daidai ce? Mu a tafiyar sunna da ƙa'ida ta ilimi, idan mutum ya faɗi magana in ba annabi ba ne, abin da kake cewa ina hujjarsa? Maganar annabi ce kawai take zama mai hujja. Amma duk maganar mutum wanda ba annabi ba, shi ma sai ya jingina ta ga annabi take zama mai hujja. To da haka mun gama abin da za mu faɗa da game da wannan mas'ala ɗin. Duk wanda ya ce mana ƙin annabi ne, ƙin Ahlul Baiti ne, to muna ce masa daga wajen Alƙali Iyad muka koya, daga wajen Imamu Malik muka koya, daga wajen Muhammad Al-Juwaini muka koya, daga wajen Imam Nawawi muka koya, daga wajen Abdullahi dan Abbas muka koya. Su ma duk makiyan annabi ne a wajen ka? To ashe kenan ka gane hayaniya kake, ba san annabi ba. Ka ɗauka duk wata hayaniya da sharholiya da ka ɗauko ita ce san annabi? San annabi gagarumar ibada ce. San annabi ya fi sallah. Domin duk sallar ka in baka san annabi, Allah ba zai karɓi sallah ba. To amma san annabi na kiɗa da rawa na mutan Kano? San annabi na kamfen, na talla? Ba wannan san annabin Allah yake nufi ba. Wannan ƙarya ne. Irin sa munafikai suka zo suka yi wa annabi, Allah ya ce ƙarya suke yi. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Ƙarya suke, ba san ka suke ba. Domin duk soyayyar da ba za ta sa kai koyi da aikin masoyinka ba, to ƙarya ce, ba soyayya bace, da'awa ce. Annabi ya salati, ku ce ga wani salati ya fi nasa. Annabi ya sallah, ku kushe wa yanayin sallarsa, ku ta yin gaban kanku. Annabi ya zikiri, ku aje nasa, ku kawo naku.
Annabi bai yi abu da sunan addini, ku zo ku ƙaga ku ce sai kun yi, kuma wannan duk a cikin soyayya ce. Wallahi ƙarya kuke yi. In kun kai cikin tifa ba za mu yi nauyin mu ce ƙarya kuke ba, saboda muna da hujja. Ba ƙaryata ku muka yi da jahilci ba, da hujja. Sai mu zo mu gwada soyayyar ku da soyayyar Abubakar. Duk abin da kuke da sunan soyayya Abubakar yayi, kenan kun fi Abubakar san Annabi? Duk abin da kuke da sunan soyayya Umar yayi, kenan kun fi Umar san Annabi? Duk abin da kuke da sunan soyayya Usman yayi, kenan kun fi shi san Annabi? Duk abin da kuke da sunan soyayya Aliyu yayi, kenan kun fi shi san Annabi? Hassan da Husaini sun yi, kun fi su san Annabi? Fatima ta yi, kun fi ta san Annabi? Matansa sun yi, kun fi su san Annabi? To in ba su yi ba, waɗannan su ne masoyansa na gaske, daga danginsa ne da matansa da abokansa. In kwa da waɗannan maƙiyansa ne, Allah ba zai bashi ya zauna da su ba. Dan ba yadda za a yi a ce Allah yana son Annabi amma ya bashi ya rayu cikin maƙiyansa, ba zai yiwu ba. Allah baya haka. Na daga cikin ni'imar da Allah yake maka in yana son ka, ya haɗa ka da wa? Masoyanka, mutanen arziki. Ko kafirai waɗanda Allah ya yi wa haka sai da ya musu gori. Yace zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Kyale ni da wanda na halicce shi shi kadai, amma yake jan zare da ni. Na tara masa nau'in dukiya irin wanda yake so, amma yake ja da ni. Na bashi ƴaƴa waɗanda ba sa rabuwa da shi saboda ƙauna. Domin yana daga cikin alherin da Allah zai maka in yi maka ƴaƴa, ya sa suna son ka, ba sa son rabuwa da kai. Duk damuwarka tana sa su damu. To Allah ya wa kafiri irin wannan da sunan alheri ya gaza yi wa manzo Allah? Sai ka ce shi duk wanda suke tare da shi ai ba su gano soyayyarsa ta gaskiya ba, yanzu kai ne ka gano soyayyarsa ta gaskiya? Su sun rayu salatin da yake shi suke yi, kai ka kirkiri naka kuma ka ce soyayya ce? Su sun rayu zikirinsa na safe da na yamma irin na shi suke yi, amma kai ka zo da naka kuma ka ce soyayya ce? Zaka ƙarya ne da dai soyayya don cimma wasu manufofi. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la takiru lahu bi dhaka. Bahaushe ya ce ai daman nagari na kowa, mugu kuwa sai bai shi. Ai daman shi cikan nagartakan mutum kowa ya so shi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kowa yana son sa, son kowa kin wanda ya rasa. Kai har son wanda ya rasa. To amma shin kowa ne da yake cewa yana son Annabi ya zama da gaske masoyin? Ƙarya ne. Akwai wanda da'awar soyayya yake, wadda awi ma lam takun bayyinatun fa abna'uha adiyahu. Da ka ce mana kai masoyin Annabi ne, Alqadi Iyad ya ba mu kalma ɗaya tak, sentence ɗaya tak na screening za mu yi maka mu gano. Yace wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar san Annabi ba kirɗeban mayafi ba ne ba, ba gabjejiyar babbar riga bace ba, ba dogon carbi ba ne ba, ba sa farin kwalli ba ne ba, ba cin gora ba ne ba. A'a, alamar san Annabi bin sunnarsa ne. Kat, magana ta ƙare. Kat. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar san Annabi bin sunnarsa. To da haka duk wanda ya ce maka yana son Annabi, kallashi ya rayuwarsa take. Yana koyi da sunna a aqida, abin da Annabi ya tabbatarwa da Allah ya tabbatar masa, abin da Annabi ya kore wa Allah ya kore masa. Yana bin sunna a ibada, yadda Annabi yake sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, haka yake yi ko gaban kansa yake? Yaya a zikiri, yana bin sunna? Zikirin safiya da maraice, kwanciyar bacci, tashi, shiga gida, fita, su ne zikirarrukan Annabi, su yake yi? Ko yana shimfiɗa farin kyalle, ko yana dukan ƙirji, ko yana tumuwa ya tsalle? Duk waɗannan a ina Annabi ya yi su? Saboda ka raina mana hankali, ƙarya kake, mai da'awar soyayya ce kai. Abinda muke fata shine ka dawo ka zama masoyi na gaskiya. Waya kifa inda amrihi wa nahyihi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi wa yas'ala al-ulama'a wa yaqtadi Bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka malam mai Ahlari ya faɗa. Idan mutum ya balaga yana amsa sunan musulmi, to bai halatta ba ya aikata kowane aiki, ko mun girmansa ko mun kankantarsa, da sunan addini, sai ya san meye hukuncin Allah na ayi ko a bari, meye hukuncin manzon Allah na ayi ko a bari. An gane ko? To sannan duk abin da za ka yi, ka tambayi malamai. Kuma in ka tashi koyi da malamai, in ji mai Ahlari, sai ya ce ka yi koyi da ahlus sunna. Ashe kenan akwai malaman da ba ahlus sunna ba, su ba a koyi da su. Ba ni na faɗa ba, mai Ahlari ya faɗa. Ba ni na karro zoban barataya aka bani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.